Rabiu Musa Kwankwaso ya yi magana, ya ce wannan gwamnatin ta tarayya ta mai da Arewa wato koma baya, tana gina kudu. Kuma wannan magana da ya faɗa, ni a iya fahimta ta, gaskiya ya faɗa. In kana so ka tabbatar gaskiya ne, ko ɗazu ina karanta rubutun wani Salisu Tanko Yakasai, ɗan APC ne, da kansa ya lissafo ayyuka 10 manya da aka ɗauka aka yi Legas da su, amma Arewa gaba ɗaya ba ta samu wannan aikin ba. Akwai wani aiki wala na gani shi ma a page ɗinsa na Facebook, ya faɗi cewa za a yi wani aiki na wutan NEPA, na wuta a jami'o'i, na naira biliyan 987 a na airport, afwan, sorry, airport. Za a yi wannan aikin a airport, shi wancan daban ne. Za a yi wannan aikin a airport biliyan 9, biliyan 987, amma biliyan 700, in ban manta ba, ko da 12 ko da 21 da 12, Lagos kaɗai za ta ɗebi wannan. Haka suka rubuta a pejin su. To irin wannan abin da ake yi, sai mu ce ma constitution a section 42 ya hana discrimination, ya hana a fifita wani sashi akan wani sashi a Najeriya, ko a fifita wani ɗan adam akan wani ɗan adam a Najeriya. To sai mu yi wa'azi mu ce a yi adalci, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai guda biyu suna da hatsari akan shugabanni. Hadisi na farko, hadisin Bukhari da Muslim: ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani shugaba, wani mai kiwo da za a ba shi shugabancin al'umma, ya mutu a ran da zai mutu yana mai ha'inta wannan al'ummar, face shi kuma Allah sai ya haramta masa shiga aljanna. Idan kar wannan hadisin ya fada a kanku, muke ƙaunar ku, muke tausayin ku, muke cewa ku dawo kan hanya, amma ba tsana bace. Hadisi na biyu iya cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzala ce: ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi yawm al-qiyamati maglula yafukkuhu al-adl aw yubiquhu al-jawr. Manzala sai sama ce ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 face sai an zo da shi ranar alkiyama a ɗaure a cikin sarƙa, an ɗaɗɗaure shi maglulan a cikin sarƙa. Wannan sarƙar ba abin da zai warware mutum a warware ya tafi aljanna sai dai adalci. In yayi adalci to za a warware, in bai yi adalci ba to wannan ba inda zai tafi sai wutar jahannama, dan zaluncinsa ne zai halakar da shi. To irin wannan hadisan muke kalla, sai mu muku nasiha, mu gaya muku gaskiya dan ku tsira, ku bar yin barna, ku bar sace-sace, ku bar kauda kai daga talakawa da ake kashewa, ku bar komai na ba daidai ba, ku dawo kan daidai, domin Allah ba abin da bai muku ba. Allah ya ba ku rai, ya ba ku lafiya, ya ba ku tsayin rayuwa, ya ba ku kuɗi, kila na halali, kila na haramu, ya ba ku duk abin da kuke buƙata. Kun lalata makarantunmu, kun je kuna kai 'ya'yanku waje, hanya babu tsaro, ku kuna yawo a jirgin sama. Talakawa ba abinci, ku kuma abin da kuka dama kuke ci. Talakawa ba sutura, suturar da kuka dama kuke sawa. Talakawa ba su da komai a rayuwarsu, amma ku kuna da komai. To so muke kamar yadda kuka samu haka a duniya, lahira ma ku je ku samu wannan akan ka'idar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ba so muke, ba wai gaba muke da ku ba. Dan mu a iya fahimtar mu, iya irin ni'imar da kuke ciki, muna roƙon Allah, Allah ya tsare mu da irin wannan ni'imar. Irin damar da kuke da ita, Allah ya tsare mu daga irin wannan damar. Ko kuma muna nufin Allah ya yafe muku laifukan ku da kurakuran.